Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Baballe da kanun labarai.
Ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce sabbin har-har da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe mutum akalla 21, ciki har da ƙananan yara akalla biyu. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a ranar Asabar cewa dakarun Rasha da na Koriya ta Arewa sun yi mummuna asara a yaƙin da ake yi a yankin Kursk da ke kudancin Rasha. Babban jami'in tsaron shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya faɗa a yau Lahadi cewa ba zai iya ba da haɗin kai ga ƙoƙarin da ake na kame shugaban da aka tsige ba.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa tsokaci da masana ke yi a kan bullar 'yan ta'addan Lakurawa, inda suka ce barazana ce ga sha'anin tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya, batun na ƙara tabbata.
Shanu da an ka kwasa a nan rugana nagge 100 da tunkiya 5 su ne aka kwasa nan gare ni.
Al'umman jihar Nasarawa sun fara baiwa gwamnatin jihar shawara ta sanya mutane da suka kware a mukaman gudanarwa don samar da ci gaba mai ma'ana a jihar.
Don a gan cin gaba Nasarawa State, a duba wanda suka dace a appoint nasu. Wayannan sun yi nasu daidan ƙoƙari, amma yawancinsu about 80% gaskiya ba su taimake shi ba.
Kamar kowace ranar Lahadi, yau ma muna tafi da shirin Dandalin 'yan Jarida, wanda a yau shirin ya duba korafin shugabannin Krista a Kamaru akan yadda shugaba Paul Biya ke gudanar da harkokin ƙasar, inda suka ce komai baya tafiya daidai. Muna kuma ɗauke da ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta hanyar imel, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce sabbin har-har da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe mutum akalla 21, ciki har da ƙananan yara akalla biyu. Har-haren ta sama guda uku sun afka wata mota da wani gida da kuma mutane akan titi a birnin Khan Yunus da ke kudancin yankin a ranar Asabar da safe. Daga baya an kai hare-hare a tsakiyar Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce akalla mutum 59 ne suka mutu sakamakon har-har a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Ana ci gaba da wani sabon yunkuri a Qatar na tsagaita wuta bayan shafa kusan watanni 15 ana yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Sai dai tattaunawar da ƙasashen Amurka, Qatar da kuma Masar ke shiga tsakani ta yi ta samun rashin nasara. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a ranar Asabar cewa dakarun Rasha da na Koriya ta Arewa sun yi mummuna asara a yaƙin da ake yi a yankin Kursk da ke kudancin Rasha. Ƙididdigar Ukraine da ƙasashen yamma sun ce an jibge sojojin Koriya ta Arewa kimanin 11,000 a yankin Kursk, inda dakarun Ukraine suka mamaye yankuna da dama bayan da suka kai wani gagarumin hari a cikin watan Agustan bara. A cikin jawabinsa na faifan bidiyo na dare, Zelensky ya nakalto wani rahoto daga babban kwamandan Ukraine, Alexandra Syrskyi, na cewa an gwabza faɗa ne a kusa da ƙauyen Makhnovka da ke kusa da kan iyakar Ukraine. Zelensky ya ce a faɗan da aka gwabza jiya da yau a kusa da ƙauye ɗaya kacal, Makhnovka a yankin Kursk, sojojin ƙasar Rasha sun yi asarar bataliyar sojojin Koriya ta Arewa da kuma sojojin Rasha. Wannan yana da muhimmanci. Sai dai shugaban bai bayar da cikakkun bayanai ba. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Babban jami'in tsaron shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya faɗa a yau Lahadi cewa ba zai iya ba da haɗin kai ga ƙoƙarin da ake na kame shugaban da aka tsige ba. Wani furuci da ka iya janyo rikicin siyasa ya rikide ya koma wani faɗa mai tsanani. Yayin da aka ba da sammacin kama Yoon bisa dalilin ta yadda tarzoma da zai kare da tsakar dare, wato ƙarfe 3 na yamma agogon GMT na ranar Litinin, Jami'in Park Chong John ya ba da misali da muhawarar shari'ar da ke tattare da sammacin a matsayin dalilin rashin ba da haɗin kan. Dole ne a guji kalaman ɓatanci da ke cewa a mayar da hukumar tsaron fadar shugaban ƙasa zuwa rundunar soji mai zaman kanta, in ji shi a cikin wata sanarwa da aka fitar, inda ya ƙara da cewa ta samar da tsaro ga dukkan shugabannin ƙasar tsawon shekaru 60 ba tare da la'akari da siyasa ba. Kamfanin dillancin labarai na Yonhap ya bayyana cewa waɗannan kalamai na zuwa ne bayan wata kotu a birnin Seoul ta yi watsi da korafin da lauyoyin Yoon suka yi na cewa sammacin kama shi ya saba wa doka kuma ba shi da inganci. Sai dai kiran wayar tarho da aka yi wa kotun domin neman jin ta bakinta ya ci tura.
An jima kaɗan Baballe zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, tsokacin da masana ke yi kan cewa bullar 'yan ta'addan Lakurawa barazana ce ga sha'anin tsaro yankin arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da zama gaskiya, domin Lakurawan na ci gaba da addabar jama'a. Wannan na zuwa ne yayin wani hari da suka kai a jihar Kebbi a ranar Juma'a, inda suka kashe jami'an 'yan sanda biyu, suka yi awon gaba da dabbobi masu tarin yawa. Daga jihar Kebbi, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
'Yan ta'addan nan da ke zuwa daga ƙasashen ƙetare da ake kira da suna Lakurawa na ci gaba da haddabar mutanen yankunan da suke ziyarta a arewacin Najeriya, duk da yake mahukunta na kan aikin shawo kan ayyukan na 'yan ta'addar. Bayan harin da suka kai a garin Mera na jihar Kebbi a watan Nuwamban shekarar da ta gabata, kwatsam sai gashi a wannan mako sun sake kawo wani hari a garin Natsini da ke kan hanyar Argungu zuwa Kangiwa, duk a jihar ta Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda suka mamaye rugagen Fulani suka sace dabbobi masu tarin yawa. Shehu Usman na daga cikin waɗanda Lakurawan suka kai wa harin.
Abin nan dai da dare na, kuma ba mu sanan mu komi ba. Kaga sai sun ka mun ka ji ɗai halbi. Sai sun ka ce a kora, a kora, mu hita, ku yi yamma, ku yi yamma, ku yi yamma. Ana ce suna ce haka nan. Suna ce yamma, a yi yamma da su, yamma da su. Sai na ne sanan mani.
Shi ma Malam Umar ya ce sun ɗauki dabbobi a rugarsu masu yawa.
Shanu da an ka kwasa a nan rugana nagge 100 da tunkiya 5 su ne aka kwasa nan gare ni.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta hannun kakakinta a jihar Kebbi, SP Nafiu Abubakar, a wata sanarwa da ta fitar ta tabbatar da aukuwar lamarin, sai dai ta ce jami'anta sun kai ɗaukin gaugawa, suka yi musayar wuta da Lakurawan, suka kore su kuma suka kwato dabbobi masu yawa. Sai dai kuma rundunar ta rasa jami'anta guda biyu a lokacin musayan wutar. Daga cikin jami'an da suka rasu akwai Basiru Muhammad Kamba, kuma na zanta da danginsa akan aukuwar wannan lamari.
Ina suna na Malam Lawali Kamba. To gaskiya mun yi rashi, saboda ni kai na jiya wallahi ba wani kwana ba. Kwana na ina kuka da yan uwa, duk wani dan uwa namu wanda ya ji rasuwar wannan bawan Allah, wallahi babu wanda ya abin ga. Rasuwar nan ta jijjiga su, saboda mutum na wanda yake mai son mutane.
Ni ne Umar Muhammad Kamba, abokin shi, ɗaya daga cikin abokansa. Kiya muna juyayin wannan rashin nashi. Dan ne mutum ne mai mu'amala da mutane sosai, yana zumunci, ba da matsala tare da kowa, duk wanda ka ji.
Muhammad Bello Magaji shine mai garin Natsini inda lamarin ya faru, kuma ya bayyana cewa.
Waɗancan na shi manomi ɗin, attajirin manomi ɗin, wajen shi na sun ka tun karo shanu nashi. Bayan sun sa bindiga sun bige gate ɗin nan, shanun sai sun ka hirgita. To hirgitar da sun ka yi, sai suka yi can wajen ruga hillani. Saboda haka da zuwan su sai suka gargada duk hillani, duk shanun hillani. Shine kaga yawan su ya kai 500 da wajen 40 da wani abu bayan tumaki.
Tuni da jama'a ke ci gaba da zaman zulumi akan wannan harin da kuma ayyukan na Lakurawa, kamar da Malam Musa Tela ke cewa.
Su waɗannan abokan zaman namu da aka kwashe ga sauran mu bai daɗi ba, ko ba ga muna tare da su, Allah mai aiki maza yan wayan juna. To don hakan ga abubuwan da sun ka taho gare su, to wallahi ko mu ya shahe mu, don mu har da mu manya ciri, don da duk garin mu sai da ya tashi gaba ɗaya jan tsoron mutanen mai aguna shi a dalilin mu kuma da hankalin mu ya dan dawo mun ka taho. To saboda hakan ga mu sai dai mu saka mu Allah dubara.
Dama masana suna tsokaci akan barazanar da ayyukan Lakurawa ke yi ga zaman lafiyar yankin arewa maso yammacin Najeriya da ma wasu ƙasashe na nahiyar Afirka, kamar yadda Dr. Murtala Ahmad Rufa'i na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ke cewa.
A hakikanin gaskiya, inda aka fito shekaru da shekaru da dama a baya, sun samu mutane sun ɗauka aiki. Suna da mutanen da ke musu informa, masu basu bayanan sirri, ko kuma mutane da suka bi su suka yadda da aƙidodinsu, ya kai ga matsayi na auratayya tsakaninsu da mutanen waɗannan garuruwa na yankin Tangaza, na yankin Gudu da kuma wasu yankuna a yankin Illela. Amma alhamdulillahi, a yanzu magana da muke yi, mun ga cewa gwamnati ta tashi tsaye bisa ga inda aka hito.
Rundunar sojin Najeriya dai ta sha fitowa tana bayyana azamarta wajen kawar da ayyukan waɗannan 'yan ta'adda na Lakurawa a wuraren da suke zama a yankin arewa maso yamma. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ko ga Baballe da ci gaban labaran duniya.
Firaministar ƙasar Italiya Giorgia Meloni ta tashi zuwa jihar Florida don gana da zababben shugaban ƙasa Amurka Donald Trump a ranar Asabar, a matsayin wata babbar shugabar Turai da ta nemi kulla alaka da Trump kafin rantsar da shi a ranar 20 ga watan Janairu mai zuwa. Mambobin wurin shaƙatawa na Mar-a-Lago na Trump sun yi maraba da Meloni da tafi bayan gabatarwar da zababben shugaban ƙasar ya yi, kamar yadda wani faifan bidiyo da 'yan jarida da sauransu suka yada a shafukan sada zumunta. Tafiyarta na zuwa ne kwana kaɗan kafin ta gana da shugaban Amurka Joe Biden a ziyarar da zai kai birnin Rome daga ranar Alhamis zuwa 12 ga watan Janairu. Trump ya doke Harris a zaɓen watan Nuwamba kuma yana shirin koma fadar White House. Yayin da ba a bayyana cikakkun bayanan ganawar tasu ba, Meloni ta shirya tattauna da Trump kan yaƙin Rasha da Ukraine, batutuwan kasuwanci, yaƙin Gabas ta Tsakiya da kuma halin da wata 'yar jarida 'yar ƙasar Italiya da ake tsare da ita a Tehran, kamar yadda kafafen yada labarai na Italiya suka rawaito.
A gaida Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Al'umman jihar Nasarawa sun fara baiwa gwamnatin jihar shawarar sanya mutane da suka kware a mukaman gudanarwa don samar da ci gaba mai ma'ana a jihar. Kiraye-kirayen sun biyo bayan rushe kusoshin gwamnatin jihar ta Nasarawa tun daga kan sakataren gwamnatin jihar da kwamishinoni da masu ba gwamnan shawara da gwamnan jihar Abdullahi Sule ya yi. Wakiliyarmu Zainab Babaji na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Gwamnan na jihar Nasarawa Abdullahi Sule, wanda ya rushe makarraban nasa kwana kaɗan bayan dakatar da shugaban hukumar kula da malaman sakandaren jihar da sauran kusoshin hukumar don gudanar da binciken wata badakalar ɗaukan aiki, ya ce ya ɗauki matakin ne don kawo sauyi a gwamnatinsa.
The reason is a lot of people put pressure even on us, in fact, far before now, to ensure that some changes are being made.
Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule kenan ke cewa dalilin sauke makarraban nasa shine mutane da dama sun yi ta hura mishi wuta tun ma kafin yanzu don canza waɗanda ke riƙe da mukamai daban-daban a jihar. Ko me yasa jama'ar jihar ke bukatan canjin? Tambaya kenan da na jefa wa Dr. Muktar Wakil, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma ɗan jarida.
Kuma ganin irin salon mulki na shi Injina Abdullahi Sule, gwamnan jihar Nasarawa, abubuwa da dama ya sa a gaba, kuma duk abubuwan da ya sa a gaba din yana yin su ne saboda ita tattalin arzikin jiha ma ta haɓaka kuma tana haɓaka. Ya jawo hankulan masu saka jari sun shigo, kuma abokan hulɗa na shigowa, ana mu'amala da gwamnati, kuma gwamnati ta samu karɓuwa da mutunci. Dole haka yi tafiya haka, akwai waɗanda za ki ga tafiyar nasu ba yi zuwa daidai da irin gudun ba.
Kenan in na fahimce ka, akwai waɗanda ba su gudanar da aikinsu yadda shi gwamna yake buƙata ba.
Haka, domin mutane sun yi ta korafi sosai cewan waɗansu makaman ɗin da aka bayar ma mutane ma, wasu an kawo ne kawai saboda suna da iyayen gida, wasu ne an kawo kawai saboda kawai a cika wani buri na siyasa, wani kawai a sallame shi saboda ya taka wani rawa haka a tafiya. To ire-iren haka ɗin nan sai yasa za ki ga wani wurin mutum da yake riƙe da wannan wurin bai ma san aikin wurin ba, babu kwarewa, babu komai.
Gwamnatin jihar Nasarawa ta kudura kashe fiye da naira biliyan 384 a kasafin kuɗi da ta amince a wannan shekara. Kwamar Salisu Galadima ya ce sai gwamnan jihar ya sanya waɗanda suka dace shine za a iya aiwatar da ayyukan da gwamnatin ta kudura.
Don a gan cin gaba Nasarawa State, a duba wanda suka dace a appoint nasu. Wayannan sun yi nasu daidan ƙoƙari, amma yawancinsu about 80% gaskiya ba su taimake shi ba.
Wato ayyukan da aka ba su ba su gudanar da shi da yadda ya kamata ba ne ko yaya?
Yawwa, zaka je office na wani commissioner ma ba zai ka same shi office ba. Yawwa, ka kira wani commissioner ma kana so ka dan gaya mishi one or two things ya kamata yi na wannan gwamnati, zaka ga wani ma bai doka maka waya ba. Gaskiya inda Injiniya Abdullahi Sule zai tashi sababbin commissioners, gaskiya a duba kar mu ma ba mu so ya doki lokaci ba.
Al'ummar jihar ta Nasarawa dai sun kwaɓi 'yan siyasa da iyayen gidansu kan su guji miƙa sunayen mutanen da ba su cancanta ba don ba gwamnatin sukunin cimma burin ayyukan da ta ƙudura yi wa al'umma, kasancewa saura shekaru 2 suka rage mata.